To bari ka ji in gaya ma, da suka yi ma shigo shigo ba zurfi, ƙaramin ɗan daudu mai matacciyar ta kashi wata.
Tun kafin wannan mutumin ya yi ƙarfi, ina ɗaya daga cikin mutumin da na dinga fitowa ina magana a kansa.
Murja na shirin ƙullawa Hassan Makeup ƙullalliya a Kano. Aminu J Town ya caccaki Isa a Sallafi Garu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya fa ta sha alwashin sai ta ɓallowa Hassan Makeup ruwa a jihar Kano. Hassan Makeup dai ya shigo jihar Kano a satin nan, inda aka ga manya-manyan 'yan TikTok da ma Kannywood sun ziyarce shi. Shi dai Hassan Makeup ya bayyana cewa mutum ne mai son zaman lafiya, sannan kuma zuwansa Kano ziyara ce kawai ta kawo shi, ba wani abun alfasha ba. To daga nan ne fa aka fara rikici, saboda Murja Ibrahim Kunya ranta ya ɓaci kan ganin Hassan Makeup ya shigo Kano, saboda a kwanakin baya da suka yi faɗa ta ce in ya kuskure ya shigo Kano, duk abin da aka masa shi ya jawo, wato bai isa ma ya shigo ba. Wanda sai gashi Hassan Makeup ya shigo, inda hakan ya sa Murja ta ji kunya, ta kuma aka kuma gane cewa maƙaryaciya ce. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon rikicin, sai ku gani wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Kenan har wata babbar karuwa ce, ai da kin tabbatar cewa ke babbar karuwa ce, da sai ki bashi ya fito ya yawo a titi, in ya isa ya ce ga inda yake. To bari ka ji in gaya ma, da suka yi ma shigo shigo ba zurfi, ƙaramin ɗan daudu mai matacciyar ta kashi wata ta kasanta duk ta zare ta bule, ɗan iskan banza wulaƙantacce. A garin ku neman ka ake, ka kasa tsayawa a ko ina, shegen banza. Ai da sun sani sun tsayar da kai, da suka yi ma shigo shigo ba zurfi, ai da ka tsaya da ka shigo cikin garin Kano, da sai kun tabbatar da Kano ta yaga nan ce, ba ma iya Kano ba, Najeriya ta yaga nan ce. Wa'annan karuwan duk sai na sauke muku hadda da take kan kuni Murjanatu ya gamen. Ai da na nuna muku cewar maciyan naku sun gama da gutsin da ba shi da rana a gare su, sun riga sun muku cin kata. Yanzu me za su yi da ku? Yanzu ya gamen suke hari, saboda bata babba su sun iba ba. Duk abin da na sa a yi min za a yi mini. Ai da sun sa ka tsaya, sai ga ɗan kura uba suna gudu da shi, shiga nan an rasa yadda za a yi da shi, ana tsoron kura ta kwance. Billahi lazi, ai da ma shigo shigo ba zurfi ne. Bari na su gama wannan rashin mutuncin, sai sun faɗo hannuna, ga ni gashi ido da ido cikin ido, in shaƙe ɗan bura uba da mari, sai dai uwarsa ta haifi wani. Billahi lazi, ashe suna tsoron kura. Bura uban nan yar baba, ikon Allah, kura ko da magani sai warki. Billahi lazi, ko kura ta faɗi ta fi ƙarfin karnuka bakwai su jata. Ya gamen ajiyar Allah, ai da ba a gudu ba, a nunan yan iska ne ku. Wa'annan karuwan ni a guri na duk kallon yan wanke-wanke nake musu, wallahi ba su ishe ni yi ba wallahi. Dan haka nan gaba idan kana so kai gadara kai ta, amma ka yi da manyan karuwai, ba wanda suke tabinka suke maka waya suke maka Allah annabi ka haɗa musu kawanci ba, saboda gindi ya isiwa a gida, dole sai an fitar da shi outside. Ka dinka neman karuwai masu daraja wanda ake so ana ganin sa an ga tsayayyin mata masu lafiya, ba ƙananan yan iska ba. Ai na kai wannan tsinannen wulakantaccen ɗan daudi, ka cuce ni, ka cuce ni, ka tsallake rijiya da baya. Allah ya isa tsakanina da kai, matsiyaci. Ni in ina so karuwa ta tabbatar min gabanta yana biya har yanzu, kuma ta tabbatar min duk manyan ba su gama sun siɗe shi sun yi, dan Allah ta sa shi ya zo ya ce gashi a guri kaza, in an isa a yi mar kaza. Ni so nake yi na ji kun ce gashi kuna kuri, ku yan iska ne, gashi yana gu kaza, mu karuwan da muke bin shi yake yaɗa mana kawarci mun tsaya mai, ga mu muna gu kaza. Ku cika baki kamar yadda na cika, so nake ku cika baki.
Na zuwa ga 'yan cikin ƙasar Nijar, wallahi tallahi 'yan ƙasar Nijar, bai kamata kuna kallo wani a ƙasar ku ba ku zuba ido yana ciwo mutanen cikin Najeriya mutunci duk wanda yake so. In ba ku mance ba, duk abin da ya faru a cikin ƙasar Nijar, ko za a rataye na a kashe ni, sai na fito na mara muku baya. Ba na bari a wulaƙanta al'ummar Nijar a duk inda nake, amma dan Allah ku duba ku gani yadda wannan ɗan daudin da yake ɓata muku sunan ƙasa, sunan gari, yake cin zarafin kowa a Najeriya, amma kun yi shiru kuna kallon shi. Ai ya kamata mu ma ku nuna mana ƙauna, musamman ma ni da kyara da hantara duk zan fito akan 'yan Nijar na tsaya. Wallahi ya kamata ku nuna mana one love akan abin da wannan ɗan daudin yake yi mana da kuma cin zarafin garin da yake yi muku a cikin ƙasar ku. Wallahi tallahi Allah.
'Yan Nijar, idan ana ba da rai, ya kamata ku ba da rai a kaina, wallahi azimu. Yanzu wancan ɗan daudin, ku cire cewa tsakanina da shi akwai matsala, ku ɗauko kishin kai da kuma gaskiyar juna da kuma sanin darajar iyayenka da kanka, ku saka shi a gefe. Wallahi bai taɓa zagin ɗan Nijar ba, saboda yana jin tsoro idan ya zage su abin da zai biyo baya karan kanshi. Amma mu ya zo ya ci mana zarafi, ya ci mutunci, ka ajiye wani maganar fighting, ba abin da zai dame ni. Sannan karuwan da suke mara mishi baya a cikin garin Kano, wallahi babu 'yan Kano ko ɗaya a ciki. Daman janun wanda suke cikakkun 'yan Kanan a cikin mu, Murjanatu Ibrahim Kunya, sai Maryam Yaya. Ita kuma Maryam Yaya kun san ko me za a yi bai ma isa ta kalle shi ba, barantana har ya zo ya yi bidiyo da ita ko wani kaza, saboda 'yar cikin jihar Kano ce, ta san kishin jihar Kano. Amma har ya shigo Kano, wai sai dai ku banni ni kaɗai da fighting, ni ce saka sojoji, ni ce saka DSS kaza akan neman shi, duk a ciki akan al'ummar cikin gari na.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya caccaki Isa Asallafi Garo, wannan sabon malami da yake caccakan malaman addini, inda yake kafirta su yake kuma kai su wuta. Sheikh Asallafi dai Isa Garo ya bayyana mutumin da ya yi abubuwan da aka yi mamaki matuƙa gaya ganin yadda yake kafirta malamai, sannan kuma yake aibata su da sauran wasu abubuwan da bai dace ana faɗa a mimbari ba. Wanda wannan dalili ne sa Aminu J Town ya fito ya yi wannan malami caccaka, sannan kuma ya masa wankin babban bargo, saboda abun da yake yi malamin kwata-kwata bai dace ba, in cewar Aminu J Town. Baya ga haka kuma mutane da dama sun yi ta caccakar malamin, inda aka bayyana wasu maganganu da sauransu dai. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mini subscribe.
Tun kafin wannan mutumin ya yi ƙarfi, ina ɗaya daga cikin mutumin da na dinga fitowa ina magana a kansa. Sanin kanku ne cewa ni zagin malamai ba ɗabi'ata ba ce, hasali ma ina ɗaya daga cikin mutumin da a kullum nake kira ga al'ummar mu cewa mu guji zagin malaman addinin mu na kowane ɓangare. Dalilin da na fito nake yawan maganganu akan bawan Allah nan saboda yadda yake wa'azinsa. Sanin kanmu ne cewa idan dai yadda wannan yake wa'azi haka annabawan da suka gabata suka yi wa'azi, da babu yadda za a yi musulunci ya zo war haka. Wallahi yadda wannan yake wa'azi, ya zagi 'yan ɗarika, ya zagi 'yan izala, ya zagi 'yan shi'a, ya zagi kowa da kowa. Inda haka annabin mu yayi wa'azi, da Sayyidina Umar da Aliyu da Hamza da sai sauran sahabban annabi ba su karɓi addinin musulunci har addinin ya zo mana war haka ba. Na yi maganganu akan bawan Allah nan bila adadin, akan a ɗauki mataki akan shi, kar a bari yayi ƙarfin da ake tunani. Mun yi maganganu akan bawan Allah nan, mun faɗa da haka Boko Haram ta fara, ana ɗaukan abun wasa har abin ya zo ya fi ƙarfin gwamnati. Wannan mutumin tsinanne ne. Kuma yadda jama'a, barin samu kaɗan daga cikin wa'azin shi in yi quoting ko da na minti 1 ne, ku fahimci irin yadda wannan mutumin yake wa'azi, kuma ku ji yadda babu wanda yake raga ma shi, kowa ba mutum ba ne a wajensa.
Daga farko kaga Albani marigayi na Najeriya, in ka bi shi wuta za ka yi, in gaya maka gaskiya kenan. Sheikh Jafar, in ka bi shi wuta za ka yi. Sai waye? Rijiyar Lemu, in ka bi shi za ku shiga rijiyar jahannama wallahi. Wancan taɓaɓɓen mahaukacin, wancan arnan zindiki tsinannen can na Zaria. Idan kai kana da'awan musulunci, ka ga yin ɗariku ba su buɗe baki sun zage ka ba, ‘yan shi'a ba su zage ka ba, ‘yan ƙalaƙato ba su zage ka ba, ‘yan izala ba su zage ka ba, na rantse da Allah koma kasuwa kawai aka sa maka tumatir ka siyar.
Akwai abin da mutane ba su fahimta da wannan mutumin ba. Ya zagi 'yan izala, ya zagi 'yan ɗarika, ya zagi 'yan shi'a. 'Yan Boko Haram ne bai taɓa zagi ba, wanda yake tabbatar maka cewa ɗan uwansu ne. Ka zagi kowace aƙida, ban taɓa ganin bidiyon shi da yake aibata ko zagin 'yan Boko Haram ba. Da wannan nake amfani kafa hujjar cewa na yadda wannan mutumin ɗaya daga cikin 'yan Boko Haram ne. In ba haka ba, yadda yake irgo haƙidu, tun da Boko Haram ma wata aƙida ce mai zaman kanta a Afirka, ko in ce a duniya, ya kamata ya dinga saka su a layi. Amma ban taɓa jin inda ya kira haƙidu ya kira Boko Haram ba. Da wannan nake amfani nake tabbatarwa duniya cewa wallahi wannan mutumin ɗan Boko Haram ne. Muna kira ga gwamnati da sauran malaman addini da za ku iya yi ma wannan mutumin magana ya ji, wallahi kumai. Saboda wannan mutumin yana zubarwa addinin musulunci mutunci, yana zubarwa musulmai mutunci. Sanin kanmu ne an ce malamai su ne magada annabawa. Wannan babu ta inda ya gaji annabi, saboda mun sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen da ba musulmai ba ma a lokacin da yake duniya suna iya ɗaukan amana su ba Annabi Muhammad, saboda yadda suke da shi da yadda yake salon wa'azin shi, kuma sun san mutumin kirki ne.
Amma ka gaya min wannan mutumin, ta yaya mutumin da ba musulmi ba zai iya fahimtar addinin musulunci turu wannan tsinannen mutumin? Babu wanda ya bari, yan Boko Haram ne kaɗai bai taɓa saboda yan uwansa ne. Wallahi a ɗauki mataki akan wannan mutumin. Wallahi a ɗau mataki akan wannan mutumin. A ɗauki tsatsauran mataki kan wannan tsinannen mutumin. Haka ake addini? Kai kaɗai ka rikita addinin, babu wani mutum na gari duk duniya sai kai. Wani irin bala'i ne wannan?
To ma sauraro, anan muka kawo muku shan labaru. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa Murja Ibrahim Kunya na shirin kullawa Hassan Makeup kullalliya a jihar Kano saboda ta ji haushi ya shigo jihar, inda take ƙoƙarin ɓallo masa ruwa saboda su yi faɗa a je a kama shi. Kana kuma kun ji cewa Aminu J Town ya caccaki Isa Asallafi Garo, wanda a halin yanzu ake ta rikici kan wannan malami inda yake kafirta wasu malamai da sauransu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.